Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hedikwatar tsaron Najeriya cikakken iko na hukunta mutanen da suka kashe sojoji guda 16 a jihar Delta. A cikin jawabin da shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya ce, "Ina miƙa ta'aziyyata ga iyalan waɗannan sojoji da aka kashe da abokan aikinsu da masoyansu." Tuni rundunar tsaro ta soma mayar da martani kan wannan lamari. Matsoratan da suka yi wannan ɗanyen aiki ba za su ci bulus ba, a cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hedikwatar tsaro da shugaban rundunar tsaron ƙasar cikakken iko na hukunta duk wanda aka samu da laifin kisan wasu sojoji a jihar Delta da ke kudancin ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi domin yin ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan sojojin da suka rasa rayukansu da 16 wasu matasa suka kashe a ƙaramar hukumar Ughelli ta jihar Delta a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Sojojin, waɗanda suka haɗa da kwamanda guda ɗaya da masu muƙamin manjo guda biyu da masu muƙamin kyaftin ɗaya da kuma ƙananan sojoji guda 12, sun rasu ne a yayin da suka kai ɗauki wurin wani rikicin ƙabilanci a ƙauyen Okuama. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ranar Asabar da safe, 'Yan Najeriya da ni mun wayi gari da samun baƙin labari na kisan zaratan sojojinmu da ba su ji ba ba su gani ba yayin da suka je ƙauyen Okuama da ke ƙaramar hukumar Ughelli South a jihar Delta domin kai ɗauki, in ji Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ya ƙara da cewa lamarin ya faru ne a lokacin da aka yi wa sojojin kwanton ɓauna. Abin baƙin cikin shi ne kwamanda ɗaya da masu muƙamin manjo guda biyu da kaftin ɗaya da kuma ƙananan sojoji 12 sun rasu, haka kuma an kashe farar hula guda ɗaya. Shugaban na Najeriya ya ce matsorata ne suka yi wannan ɗanyen aiki, yana mai cewa gwamnatinsa ta baiwa hedikwatar tsaro da shugaban rundunar tsaron Najeriya cikakken iko su gaggauta hukunta duk wanda aka samu da laifi kan mutanen Najeriya. Ina miƙa ta'aziyyata ga iyalan waɗannan sojoji da aka kashe, a cewar Bola Ahmed Tinubu, da abokan aikinsa da masoyansu. Tuni dai rundunar tsaro ta soma mayar da martani kan wannan lamarin. Matsorata da suka yi wannan ɗanyen aiki ba za su ci bulus ba, a cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa ba za ta gajiya ba har sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na Najeriya. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka taimaki sojojinmu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.